Bayar da tallafi ga yara marayu da mata waɗanda suke neman taimako har ma da marasa lafiya abu ne da ke taka muhimmiyar rawa wajen magance wasu daga cikin matsaloli a cikin al'umma. Ƙungiyoyi masu zaman kansu na cikin gida da na waje na bi lungu da saƙo, ciki har da ma asibitocin ƙasar nan, inda suke ƙoƙari wajen ganin sun tallafa wa waɗanda ba su da hali, waɗanda suka haɗa da yara da mata masu juna biyu ko waɗanda suka haihu. A cikin shirinmu na fitattun mata a Najeriya, mun zanta da Hajiya Bilkisu Mai Gado, wadda tana ɗaya daga cikin waɗanda take da ƙungiya masu ba da irin wannan taimako domin ganin ta tallafa wa marayu da sauran yara masu rauni domin inganta rayuwarsu. Hajiya Bilkisu Mai Gado, shugabar ƙungiyar Bilkisu Mai Gado Charity Foundation, a tattaunawarta da wakilinmu Muhammad Umar Bauchi, ta bayyana mana irin nasarorin da ta samu da kuma irin ƙalubalen da take fuskanta game da yadda take tafiyar da ayyukan wannan ƙungiya tata. Sai dai da farko ta fara ne da bayyana mana tarihinta da kuma makasudin da ya sa har ta kafa wannan ƙungiya ta Bilkisu Mai Gado Charity Foundation, da ma yadda aka yi har gwamnati ta neme ta su yi aiki tare. Ga dai yadda tattaunawar tasu ta kasance.
Wato a gurguje, Hajiya, za mu so ki gabatar mana da kanki.
Sunana Hajiya Bilkisu Mai Gado, CEO Bilkisu Mai Gado Charity Foundation, shugabar gidauniyar Bilkisu Mai Gado Charity Foundation ta ƙasa.
Za mu so mu ji kaɗan daga cikin tarihin rayuwanki.
A taƙaice, ni yar Kano ce, haifaffiyar Kano ce. Na yi primary da secondary school ɗina a cikin garin Kano. Daga baya na yi aure na kuma faɗa kasuwanci. Ni yar gwagwarmaya ce, yar kasuwa kuma yar gwagwarmaya harkar siyasa da ƙungiyoyi da dama.
To, duk da dai kamar kin gutsire, mai saurare zai so ya ji a Hajiya an haife ta wannan shekara, kamar yadda dai kika faɗa, wannan primary school kika yi zuwa secondary da sauran mataki dai na ilimi, da kuma har zuwa ga aure, har kuma zuwa yadda aka shiga wannan gwagwarmaya ta rayuwa.
Eh, na yi primary school ɗina a unguwar Brigade a nan Kano, Gwagwarwa Primary School. So na yi junior secondary school ɗina GGS Mai Kwatashi nan cikin Sabon Gari. Daga nan na tafi senior secondary school, Unity School, boarding school Kachako. An haifi ni 1987, kammala karatu na 2006, to sai kuma na ni aure a wannan shekara. Bayan na yi aure, to tun 2009 na fara gwagwarmayar kasuwanci, faɗi tashi ana gwagwarmayar kasuwanci da salihewar mai gida da taimakonsa. To har aka samu nasarori, mukan yi da kaya. To alhamdulillah dai a je ɓangaren kasuwanci.
A kamar yadda kika faɗa, a katsam ke gwagwarmaya ce, mun zo mun ga daga baya bayan na irin yadda kike kamar harka na jin kai da tausayawa ga marasa galihu. Kamar ya aka kika tsinci kanki kuma a cikin ita wannan?
Eh, gaskiya wannan harkar kusan mai gidana na da shi irin yana taimakon mabukata da marasa shi, makota, tun daga kan makota da jama'a. To ni ma sai na tsundumi kaina a cikin wannan tallafi na jin kan marayu da talakawa da gajiyayyu. To da ƙarshe sai muka buɗe foundation, charity foundation namu na gida, wanda muke tallafawa, muke harkar jin kai da kuɗin ba da tallafin wani ba.
To a zuwa yanzu za mu iya ce kamar wani irin nasarori ne za a ce kin a daidai wannan lokaci a ce kin Hajiya ta samu a cikin wannan harkoki na jin kai da ko kuma harkoki na kasuwanci, kamar wani irin nasarori ne kika samu?
Eh, alhamdulillah, ta ɓangaren kasuwanci mun yi nisa, tunda muna da shaguna mun bubbuɗe kuma mukan yi oda. Bangaren kuma jin kai, alhamdulillah, mun samu nasarori, goyon baya da talakawa da gajiyayyu da yara ƙanana, don in an buga za a dinga laga Hajiya Bilkisu, kowa yana son mu'amala da ni ko kuma ya gani haka. Mutane da dama wasu ma suna son samun nomba na ko ya dai mu samu ya zamanto muna tare da su.
Kamar za mu iya ce duk da ɗazu kin ce kuna tallafawa da kuɗin ku, sau da yawa an ga a harkan ƙungiya ana mutum na harkan foundation ɗin, mutum yana irin ba da wannan agaji na gaggawa, sai a ga kamar yana da wasu hanyoyi ne na samun kuɗi, kamar kila yadda wasu ƙungiyoyi suke samun kuɗaɗe daga ƙasashen waje ko daga gwamnati ko da wasu ɓangarori. Da ta wani ɓangare ne kuke samun kuɗaɗen da kuke waɗannan ayyuka a cikin al'umma masu muhimmanci?
Eh, gaskiya ta ɓangaren kasuwanci, kamar Yadda na sanar da kai, alhamdulillah, mu duk abin da muka yi wa talakawanmu da gajiyayyu, to mun yi shi ne ta ɓangaren kasuwancin mu.
To wani abu ɗaya, a galibi mata musamman a arewacin Najeriya za ka ga kusan ana zama babu gwagwarmaya, babu sana'a, babu wasu ma wani ɓangare babu karatu da sauransu. Kamar in aka ce ki ba wa ko kuma ya girman wannan matsalan take musamman a arewacin Najeriya na ƙalubalen da mata suke fuskanta ta wannan ɓangare da na faɗa?
Eh, gaskiya ƙalubale ne ba ma kaɗan ba, kamar mace bata san kanta ba, saboda shi rayuwa ka tashi ka nema, in ka tashi ka nema Allah zai dafa maka, kai ma zaka zama abin da baka taɓa tunani ba. Dan ban taɓa tunanin zan taka wannan matakin da nake ba a kai. To ina ba wa mata shawara, da kaɗan kake zama babba, dan da ƙaramin jari zaka zama babba. Karkare na jarin da yake hannunka ko da kaɗan ne, kai dai kai da kyakkyawar niyya da zuciya, kuma Allah zai taimake ka.
To galibi wani lokaci kamar yadda kika faɗa kuna taimakawa a yara marasa ƙarfi ko marayu da marasa galihu da sauransu. Kamar a baya bayan nan ana ta cire rahotanni akan harkan yara da suke ba sa makaranta a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, kusan kashi 35% ko wani ɓangare ma kashi 40 ba su samu su je makaranta da sauransu. Kamar ta wannan ɓangaren akwai wani gudunmawa da kuke bayarwa?
Eh, a yanzu haka zance da nake maka akwai kimanin yara 47 a ƙarƙashin kulawar mu suke na karatunsu, tun daga kan uniforms, littattafansu da komai akan kulawar mu suke. Mukan tallafawa musamman marayu da wa'anda iyayensu suka rasu, musamman uba, suka bawa iyaye mata. To mukan duba, tabbas muka bincike sosai, to mukan rage raɗaɗi a gida inda yara kamar biyar, to mukan ibi ƙwaya biyu mu rage wa uwan nan raɗaɗi, mu ɗauɗaure su na karatunsu.
To kamar ya girman matsala ɗin take musamman a arewacin Najeriya, kamar na musamman mara ba sa zuwa makarantu haka, kamar yadda na faɗa rahotanni za ki ga suna ta fitowa kamar irin su UNESCO da sauransu suna fitarwa rahoto na cewa kashi 45 yara a arewacin Najeriya ba sa zuwa makaranta. Ku a binciken da kuka yi, ya girman wannan matsala take musamman a arewacin Najeriya?
Eh, tabbas wannan gaske ne, matsala ce babba wacce take ɗaga mana hankali. Za ka ga wani ma da uwar da uban, but amma ba ta yadda za a yi su samu wannan ilimin. Abin da gaskiya kun a koka ne arewacin Najeriya, yaranmu da dama a zaune suke ba ilimin boko ba kuma na addini, a haka rayuwar take tafiya.
To gaba akwai wani ƙoƙari da kuke yi kila na ɓangaren gwamnati don a nusar da gwamnati irin waɗannan matsalolin domin kila ta shigo cikin harkoki na irin waɗannan NGO naku domin kila a rage ita wannan matsala da kike magana a kai?
Eh, gaskiya ni zan iya cewa kusan gwamnati ita ta neme ni. Don ni kamar yadda na faɗa maka, da kuɗin mu da aljihun mu muke wannan tallafin ilimi da rashin lafiya da abinci, don ba a iya ilimi ya tsaya ba taimakon mu, har ɗawainiyar rashin lafiya da abinci. Eh, muna ɗaukan wannan da magunguna muna ɗaukar wannan. To daga ƙarshe kuma yau da gobe abin da muke yi, idan gwamnati ya kai har suke yi ƙarfin tafiyar su. Amma da ba mu da interest akan siyasa, mu dai a kasuwancin mu. Yau da gobe cikin gwagwarmayar da muke yi da kanta gwamnatin ta gayyato mu cikin tafiyarta.
Za a iya ce yanzu akwai wani kaso da kuke samu a ɓangaren gwamnati kenan dangane da wani aikace-aikacen da kuke yi?
Ba mu kai ga fara karɓa ba tunda ba su daɗe da janyo mu ciki ba, amma ana kan shirye-shirye in Allah ya yarda.
Sau da yawa za ki ga irin waɗannan ƙungiyoyi irin naku a galibi mutane suna musu kallon kamar ƙungiyoyi ne wadda ƙungiyoyi na ƙasashen waje suke amfani da su ƙila wajen cimma wasu buri nasu. Kamar irin me za ki ce wa mutane wanda suke kallon irin suke yi wa ƙungiyoyi irin naku musamman irin wannan kallon wani buri ne na kila wasu ƙasashe na Turawa kila suke so su cika a Najeriya?
Eh, akwai wanda su Turawan su suke tallafawa wajen tafiyarwa da al'amuran taimako da ra'ayin mutum yake. Kamar yadda na gaya maka ni tun a farko, kawai ra'ayinmu ne mu na mu hidimta da dukiyarmu.
To yanzu a cikin wannan abu, wannan gagarumin aiki da kuka ɗauko kuke yi, za mu iya ce menene burin ita Hajiya? Wani buri kike so ki cimma?
Babban Buri na shine tallafawa marayun nan ya bunƙasa. Yanzu muna da yara 47, to nan gaba ina so ya zamanto yara kamar kimanin 100,000 ma a ƙarƙashin mu suke ilimi da kula da lafiya da kuma taimakawa marayu abin da za su ci. To ina so abin ya fi yadda muke ɗauka yanzu.
Galibi ta gwagwarmaya ba ta rasa matsaloli, kamar wannan matsaloli ne a cikin wannan gwagwarmaya za mu ce a zuwa yanzu kuke fuskanta?
Eh to, ba za a rasa ba. Ƙalubale da muke fuskanta shine wasu suna hangen kamar muna karɓar tallafi ne daga gwamnati ko daga wasu masu hannu da shuni ko daga ƙasashen duniya da suke tallafawa. To wasu idan suna mana wannan kallon, mu kuma da aljihunmu muke yin wannan, don sai mutane suna kalubalen mu cewa kamar su wasu ba ma hidimta musu, wa'anda su ko ba su cancanci a yi musu wannan hidimar ba, tuna muna hidimtawa gajiyayyu ne da marayu. To wasu da suke daga gefe su ne mana kallon cewa gwamnati na hidimta mana da kuma wasu masu hannu da shuni da kuma wasu da suke ƙasashen waje na duniya.
Kano gari ne mai girma kuma mafi yawan jama'a a arewacin Najeriya, ko a ce a Najeriya ma. Misali, wannan hanya kuke bi wajen zakulo irin waɗannan yara ko mutane da kuke taimakawa?
Eh, muna akwai rahotanni da suke zuwa mana, saboda a ko'ina muna da wakilanmu. To rahotanni yana zuwa mana a yanayin da halin da wasu suka tsinci kansu. To mukan je mu bibiya, mu bincike, muka tabbatar da hakan ne sai mu hidimta, tunda akwai kuɗin da muke ajiyewa duk wata domin hidimtawa al'umma.
Kin ce gwamnati a baya bayan nan ta neme ku domin ku shigo cikin al'amuranta, kaman wani tsare-tsare kuka yi da ita gwamnatin jihar Kano wajen ganin cewa wannan misali zai iya zama albishir ga al'ummar jihar Kano da ma arewacin Najeriya dangane da wannan tattaunawa ko zama da kuka yi da gwamnati na cewa za ta shiga cikin al'amuran ku? Kaman menene kuka tattauna kuma menene wani albishir kike da shi ga su al'ummar jihar Kano?
Eh, mun tattauna akan batun jin kai, tunda su ma akan ra'ayin suke yi, kuma suna neman irin daman masu kishin al'ummar Kano da kuma son tallafawa gajiyayyu. To abin ya yi wa gwamnati daɗi kuma ta sa albarka, ta yi farin ciki, sannan kuma za ta sa hannunta dumu-dumu domin ƙara tallafa mana da bamu ƙwarin gwiwar zaƙulo mabukatan da suke kewaye da gwamnati inda idanta ba zai kai ba. To mu ko muna tare da su, mu idanuwan mu zai kai mata. Don haka ta ƙarfafa mana gwiwa, insha Allah za ta shiga cikin tafiyar mu da tsare-tsaren mu.
Kamar wannan, in kuka fara aiki da ita gwamnati, wani canje-canje ne mutane za su gani?
Eh, canje-canjen da muke so mu kawo muka fara aiki da gwamnati, zakulo marayu da 'ya'yan irin makafi. Akwai yara na makafi wanda iyayensu ba su da ido, na kasassu kenan. To suna tafiya da 'ya'yansu bara domin nemo abin da za su ci. To majority yaran matan, mutanen mu wasu sukan amfani da wannan damar na iyayensu ba sa gani su ɗauki yara mata su bata musu rayuwarsu. Abin da muke so shine idan gwamnati ta sa mana hannu, wa'annan yaran da iyayen suke ba su domin bara don neman abin da za su ci, to su muke so mu fara janyowa cikin tsarin tafiyar mu, mu mai da su makaranta. Su kuma wa'annan makafi ko guragu mu nema musu abin da za su dogara da kansu, su bar 'ya'yansu su ilimi.
Eh, amma wani zai ce me yasa kuka fi mai da hankali akan su wayannan masu buƙata ta musamman?
Eh, muna so mu kawo canji ne a cikin al'ummar su ma don su zama cikakkun mutane kamar kowa, su ma 'ya'ya ne kamar kowa.
Eh, to me yasa za ku mai da hankali a kai a kansu su kaɗai, misali kamar da kike faɗa?
Saboda su rayuwarsu ita ce abin dubawa, don su ne manyan gobe, matasa su ne manyan gobe. Suna yana da kyau a ba su ilimi da kulawa domin cimma burikansu da yawa a cikin rayuwarsu ta nan da ta yanzu da ta nan gaban Allah ya raya su.
Ana yawan ganin ki kina kai ziyara asibitoci a nan jihar Kano. Kamar menene a wannan ziyarar kike yawan kaiwa asibitoci? Kamar menene kike, kamar irin tallafi ne kike kaiwa asibitocin da ake yawan ganin ki kina yawan ziyarce-ziyarce na asibitoci?
Eh, na fi kai tallafin kuɗi domin siyan magani, don wasu ba su da lafiya sun zo ganin likita, akan kuɗin maganin za a kuma mai da mara lafiya gida. To mun fi kai tallafin kuɗi ga marasa lafiyar mu. Sai ɓangaren mata masu haihuwa, mukan kai musu tallafin kayan haihuwa da ake nema, saboda wasu akan kayan haihuwar miji zaka ga an ce ya gudu baya nan saboda ya kawo ta haihuwa. To irin waɗannan mukan kai musu tallafi.
Yanzu kin ce kaman kuna da yara 45 wadda kuka ɗauki a nauyin su.
47 wanda kuka ɗauki nauyinsu kuke a ci da su da su a makarantarsu da sauransu. Kamar baya ga nan akwai wani ɓangare kuma da za a iya cewa kila kun samu wata gagarumar nasara?
Eh, nasarar mu ta farko shine gaskiya yaran suna mai da kai wajen karatun su, kuma iyayensu sun ba mu haɗin kai, sun ba mu haɗin kai sosai ma. Sannan yaran suna mai da kai don muna yawan bibiyar su, in muka kai su makarantar mukan bibiye su mu ga yadda rayuwar su take tafiya, kuma alhamdulillah suna mai da kai wajen karatu ko iyaye na ba mu haɗin kai.
To kaman za mu iya ce kaman to wanne kira kike da shi ga su al'umma da ɗaiɗaikun ƙungiyoyi, musamman manya-manyan ƙungiyoyi wanda muka yi magana ɗazu cewa sukan duba irin ƙungiyoyi irin na su taimaka ko su ba su funding ɗinsu da kuɗaɗe yadda za su faɗaɗa aikace-aikacen su? Wanda kira yake da shi ga irin waɗannan ƙungiyoyi da kuma abokan mu'amalan ku, musamman al'ummar jihar Kano wanda suke ganin aikace-aikacen ki a kullum, musamman ma wanda suke bibiyan ki a duk wanda yake bibiyan ki a shafukan ki, yawanci ana ganin irin yadda kike gudanar da harkokin tallafin nan?
Eh, kiran da zan yi ga masu hannu ni ko manyan ƙungiyoyinmu da iyayenmu gwamnati shine su ƙara wa ƙarfin gwiwa domin mu ƙara cimma burukanmu, sai da tallafinsu na shawarwari da ƙara nuna mu akan hanya, su ɗora mu akan daidai, musamman matsalolin fa iyaye mata da yawa. Akwai a baya watan da ya wuce na ɗibi mata kimanin 300 na koya musu sana'a, kuma an yaye su, na ba su certificate, to amma ba a ba su tallafin jari ba. To idan masu hannu da shuni da gwamnati suna sa mana hannu, mu kuma za mu dinga ƙarfafa musu da ƙara ba su kuɗin jari domin ƙara dogaro da kansu.
Wannan matsala da kika faɗa kusan ta zama ruwan dare, kullum mata kullum suna koke-koke akan cewa ana ɗaukan su ana koyar da su sana'o'i kala daban-daban, amma daga ƙarshe sai ya zo ya zama babu jarin, babu abin da a ba su da takarda a hannu. Ba kamar ba ku da wani shiri ne ko yunkuri ga ita gwamnati na cewa ta dinga ko kuma haɗin wato haɗin gwiwa da ita gwamnati yadda ku za ku ɗau nauyin koyar da mata sana'o'i, ita kuma ta ɗauki nauyin ba su jari kamar yadda aka saba? Ba ku ganin cewa hakan zai zama koma baya ne idan ya zama kullum ana koya musu amma kuma ba su jarin?
Eh, tabbas wannan koma baya ne. Abinda muke kira jan hankali da gwamnati, ba ma iya gwamnati ba, da masu ikon mu, iyaye masu hannu da shuni, mu za mu ɗauki ɗawainiyar koya wa mata sana'a domin dogaro da kai. To muna kira da gwamnati da ta shiga ciki domin tallafa wa matan da muke koya wa sana'a domin dogaro da kai, da ba su tallafin jari ko kuma kayan sana'a irin abin da muka koya musu. Idan sabulu ne, a ibi kayan sabulun a rarraba musu domin su riƙe kansu.
To kamar me zaki faɗa dangane da wannan harkoki na wannan ƙungiya taku, kamar misali wadda kila ko ban tambaye ki ba, wanda kila kike so mutane su sani?
Eh, abin da nake so mutane su sani, insha Allah akwai tsare-tsare da dama da muke so mu ci gaba da kawo musu a cikin wannan ƙungiya tamu, insha Allah.
To kamar wani zai ce Hajiya tana ta maganganu, Kano gari ne mai girma, kamar za a ce idan ana son a neme ku a Kano, kamar wannan hanya ne za a wanda yake son hudda da ku zai neme ku a nan Kano?
Eh, a nan ofis ɗinmu nan Tal'udu, a nan ofis ɗinmu yake. To ta nan wannan hanyar shine mafi sauƙin ganawa da mu.
To Hajiya, mun gode da kika ba mu dama muka tattauna da ke dangane da aikace-aikacen ita wannan ƙungiya taku da kuma irin nasarorin da kika samu a rayuwa, wadda kuma kamar yadda kika faɗa kina fatan samun ci gaban irin waɗannan nasarori. Muna fata masu jinmu da sauraronmu, muna fata za su fahimci wannan jawabi naki kuma za su ci gaba da baku goyon baya da haɗin kai kamar yadda kika faɗa domin al'amuran ku su tafi daidai. Muna fata kuma lokaci wani abu ya kasance muka gayyace ki zaki amsa mana goron gayyata.
Eh, insha Allah a ƙofa a buɗe take, kowane lokaci zan amsa goron gayyata.
To mun gode, Hajiya.
To jama'a, saboda ƙarancin lokaci a nan za mu dakata a cikin wannan shiri namu, sai wani makon za ku ji mu ta cikin wani sabon shirin namu. Yanzu a madadin wakilinmu Muhammad Umar Bauchi, ni da na shirya na kuma gabatar, Abbas Yakubu Yaura, nake cewa mu huta lafiya.